Fa malaman addini sun fara tofa baki dangane wato albarkacin bakin su dangane da abubuwan da ke faruwa tsakanin wato Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS da ma halin da ake ciki a Najeriya. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Yabo na ci gaba da tattaunawa ko kuma tofa albarkacin bakin su dangane da abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar ta Nijar da ma abubuwan da ke faruwa wanda mutane da dama sun fara ba nuna bambanci tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar. Ana dai ganin yadda rashin tsaro da kuma abubuwa suke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya. Akwai wato ƙalubale da ke sauka kan sojojin Najeriya na cewa batun wato yin amfani da ƙarfin mulki wajen wato ko kuma wato yin amfani da goya ma ƙungiyar ECOWAS baya wajen yakar jamhuriyar Nijar. Ana ganin wannan abu tamkar kuskure ne a cewa wasu fitattun malaman Najeriya. 'Yan Najeriya dai musamman ma 'yan arewaci na ci gaba da goya ma jamhuriyar ta Nijar baya inda suke kware ma ƙungiyar ECOWAS baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Sheikh Bello Yabo ya magantu dangane da batun ƙarfin sojojin Nijar da kuma na Najeriya, inda Bello Yabon ya ce ba ma za a haɗa wato sojojin Najeriya da na Nijar, duk da yake Najeriya da ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wanda suke da yawan sojoji da kuma ƙarfin soji musamman ma na Army. Sai dai kuma Bello Yabon da sauran fitattun mutane ɓangaren tsaro suna ganin cewa akwai dai wato alaƙa ko kuma a ce yanayin ƙwarewa da kuma wato tsayawa a aiki tukuru da kishin ƙasa. Babban abin da ya bambanta sojojin na Najeriya da na Nijar, na Nijar na yin aiki tukuru kuma da yin wato kishin ƙasa a zuciyarsu. Yadda za a iya cewa Nijar ɗin da akwai sauƙin cin hanci da rashawa. A Najeriya ana ganin ba sojoji ke babu ba, illa iyaka dai wasu shugabannin sojojin ne na sama ke kawo tarnaƙi. Idan dai ba ku manta ba, kwana-kwanan nan an samu wani hari wanda ya kitsa da kuma wanda ya halaka 'yan maulidi a Najeriya, wanda ake ganin cewa irin haka bai taɓa faruwa a Nijar ba. Sannan kuma ana ganin cewa shugaban sojojin na Najeriya duk da ya yi ikirarin cewa hakan ba zai sake faruwa ba, amma malamai da dama ne suka fusata dangane da wancan al'amari kuma suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da ma gargaɗin gwamnatin ta Najeriya. Tun bayan dai zaman da aka yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin na jamhuriyar Nijar ko kuma taron ECOWAS ɗin da ya gudana a Abuja, taron da ya tabbatar da cewa babu batun sassauci tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙungiyar ta ECOWAS, har ma ake ganin cewa akwai wato ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ke na ƙoƙarin afka ma Nijar, duk da yake dai Nijar ɗin ma ya ce sojojin yanzu haka shirye suke. Sai dai ana ganin irin wannan al'amari makirci ne daga ƙasar ta Faransa wanda take shirya domin dai haɗa ƙasashen Afirka faɗa tsakanin su. Yanzu haka dai Nijar ɗin na samun goyon bayan ƙasashen Mali da Burkina Faso wanda za a iya cewa su kaɗai ne suka rage mata. Duk da yake an ƙi cire mata takunkumi, amma hakan ba zai hana jamhuriyar ta Nijar gudanar da ayyukanta ba.